Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, kunnen ƙashi.
Ka gani da yana da za a yarda da shawara, ni sai in tallafa masa.
Na'am. Tunda ai to.
Ba shi darajar kowa, ba shi mutunta kowa. Gare ne ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, kunne, kunne, kunnen ƙashi, kunne, kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, ƙashi.
Zuwa ne ma honin. Ba ruwana da limancinka. Yawa. Ba don komai ba bana shiga harkar kowa da ka ganni nan. Kuma mutum duk arzikinsa ko mulkinsa ko kuɗinsa bai daman ba. Na san komai na Allah ne. Yawwa, bana neman komai gun kowa. Kuma ina so in nuna maka cewa malam, sanda mahaifinmu ya rasu ya bar duniya, akwai wanda ya taɓa ƙwanƙwasa gidanmu ya ji halin da muke ciki? Akwai wanda ya taɓa tambaya tun daga kan ƙanwata har matan babanmu me muke ciki? Babu. Makaranta nake ba a damu ba, wata rayuwa nake ba a damu ba, a titi nake kwana ba wanda ya sani. Sai yanzu kuma dan na zo zan bi haƙƙina za a ce min wai ba zan sai da masallaci ba. Duk garin nan akwai wanda zai ce min kan na sai da haƙƙina? Saboda haka wannan maganar masallacin, duk wani malami da kuke tunani ko kuke takama da shi, a shirye nake da in zauna da shi. Ku bani isasshen lokaci, zan zauna akan wannan masallacin in ji cewa mahaifina da ya rasu akwai wanda ya tara jama'a ya ce ya danka shi a hannunsu fi sabilillahi, ya ba da shi, ya ba da mukullin, ya sadaukar. Sai a kirawo a tara jama'a zuwa aka ba mukullin. Yawwa.
Usman.
Ina ji.
Usman.
Ina jin ka.
Usman, ni bani da wani tashin hankali ko damuwa ko baƙin ciki akan duk abin da zaka zo gaba na kai. Wallahi summa tallahi ban taɓa kwana da wani ɗa a cikin zuciyata ba. Wallahi bani da tashin hankali. Kawai ni abin da na sa a gaba a rayuwata shine wace hanya zan bi ga na tsira a wannan duniyar salamun salamun lafiya kalau.
Kunnen ƙashi.
Wace hanya zan bi in ga cewa kai da kanka a wannan duniyar ka tsira salamun salamun kuma in zama lahiyar ka ta kyau.
Kunnen ƙashi.
Mahaifinka ba shi da wata haja, ba shi da wata kadara a duniya, ba shi da abin da a duniya zai yi a rubuta masa lada ko da ƙwayar zarra babu. Dama ɗa ne in ya mutu ya bari zai masa addu'a. To ku bana tamanin za ka iya masa addu'a domin ga inda kake so sai ka rushe masallaci, abin da yake samu a masallaci ka hana shi.
Ƙashi, ƙashi, kunnen ƙashi.
Tunda har irin waɗannan kalmomin suke fitowa daga bakinka.
Kunne, kunne, kunnen ƙashi.
Saboda haka to so kake ka datse masa lada? Shin Usman da kake irin waɗannan maganganun ka tashi tsaye sai ka sai da masallaci? Ka san abin da kamashin yake samu a nafila raka'a ɗaya ma ka sani? Shin ka san abin da mutum zai samu na kamasho idan an yi fatiha kafa ɗaya kawai? Ka san abin da kamasho da mahaifinka zai samu idan an yi bismillah kawai a cikin kisa?
Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce duk alifi a cikin Alkur'ani idan ka ambata lada 10. Ya ce ban ce ku ce alif lamin lada ɗaya ba, a'a, alif 10, lanjaye 10, mimi 10, har ka ce sadaƙallahu azim alƙur'ani. Duk wanda ya karanta qul huwallahu kafa uku, manzo Allah ya ce tamkai ya sauke alƙur'ani. Qul huwallahu kafa dubu miliyan nawa ake a cikin masallacin da mahaifinka gina ake bashi wannan kamashin. Amma saboda wata buƙatar ka da wani abin da kake sha'awa shine zaka zo yanzu ka ce zaka sai da masallacin ka datse masa wannan abin da yake samu. Wallahi summa tallahi, a duniyar nan ta Allah babu wanda zai baka lada ƙwaya ɗaya. Mahaifiyar da ta haife ka a gobe alkiyama ba za ta baka lada ɗaya ba. Duk duniya ba bai baka lada ƙwaya ɗaya, domin ba zai baka ba, zato yake nasa ba zai ishe shi. Amma irin wannan tarin ladan da mahaifinka yake samu shine zaka zo don wata buƙatar ka ta duniya zaka zo ka hana Usman.
Allah gafarta malam.
Na'am.
Malam Usman. Ina da shawara. Dan Allah magana sayar da masallacin nan ka bashi. Zan lale ₦50,000 in baka. Ka je ka samu wata 'yar sana'a ka yi, ka bar magana sayar da masallacin nan. Ko kuma in hakan bai maka ba, ka zo in kai ka kantin kwari. Irin masu sayar da 'yan kunnayen nan da masu sayar da 'yan ɗan kwali da 'yan mayafai haka, kai ma ka riƙa ɗan zagaye kana samun abin da za ka rufa kanka asiri. Amma dan Allah ka ban magana.
Kai da Allah rufe mana baki, yaushe ka san kuɗi? Yaushe ka samu kuɗi? Yaushe ka zo garin ma gaba ɗayansa ɗungurungun har ka samu kuɗin? Mu za ga ka kai ni wani waje, ni ne ma kama da wanda za ka ɗora wa talla. Yadda kake takama ka samu kuɗi, ni ma haka nake so in dogara da kaina. Wannan masallacin da shi na dogara, da shi zan yi arziki. Kai har kana da wata 50,000 da za ka bani ka ce wai in dogara da ita, nawa ce 50,000? Ni ba ƙota ce. Bari in gaya ma, ni duk kuɗin mutum bai dame ni ba. In mulki kake ji da shi bai dame ni ba. Ka me kake takama da shi bai dame ni ba. Na san wata ran in mutum shine yau ba shine gobe ba. Kuma in tunaninka so kake ka gaya min gaskiya, so kake kai min nasiha, to ba zan ji ba. Ka ƙyale ni sai ranar da duniya ta bi da ni, ran da za a ajiye ni da ƙyar, a jinginar da ni da ƙyar, a kwantar da ni da ƙyar, farau farau ya gagare ni, sannan zan ji. Yawa eh. Kwarai kuwa.
Kunnen ƙashi.
Gafata. Ni ma gafata ne. Na yi makaranta. Ba na motsi sai na likira kan jimus.
Wannan rayuwa.
Ba yau ba.
Allah ya shirya.
Wannan kawai.
Allah ya sauka.
Allah ya shirya.
Allah ya sauka.
Na ji.
Allah ya shirya.
Kuma ku yi ta alƙunutu, ‘'ya'yanku kuke yi wa alƙunutu ba ni ba. Yawwa, alƙunutu a la'ance mu a yi waye mutum da ya yi ɗansa yawa. Yawwa, duk in ka tsine wa ɗan wani ɗanka ka tsine wa, in kai wa ɗan wani addu'a ɗanka kai wa addu'a. A shirye nake in mutum izage ni in na ji in rama.
Allah ya sauka.
Maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai taimaka ɗaurin goro. Sai taimaka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Allah ni zan tafi.
To wala Allah ya kiyaye Alaji.
Allah ba ma
Allah ya tsare.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba.
To kai ina Alhaji?
To, ranka ya daɗe, Alhaji ai ba zai iya zuwa nan cikin ku ya zo ya zauna ba, saboda na yi na yi da shi ya fito.
Ya ce wallahi shi kunya yake ya zo ku yi ido huɗu da shi. Saboda wannan abun kunya da takaici da Usman ya ɗauko. Usman yana nema ya tozarta dangi, ya ci mutuncin al'umma. Abun babu daɗi, ranka ya daɗe. A gaban liman bai ga darajar liman ba, ya tara su wajen zaman makoki, ba irin cin mutuncin da bai musu ba.
Hai. Liman?
Allah ya taimake ka.
Duk abubuwa ya ci kurku ya cakuɗe a ƙasar tawa. Ba su wanda suka yi wannan abu ko shi ne ya kitsa wannan abu ba. Ni ma nuna ni za a yi. Don kuwa? Har abu ya lalace kai haka muna me. To ma abin haushi wato. Kai Alhaji, me ya haɗin ka tukun akan wannan maganin ciniki na masallaci?
Allah ya taimake ka, ni fa ba ni da laifi. Yaro ne zai same ni da dillalai, aka ce akwai wani guri yana da daraja, ana so za a sayar da shi. Na ce ina ne? Aka ce masallaci. To kuma daga da gaske wannan gurin yana da daraja, domin gurin nan a bakin titi yake. Kaga idan aka ruguje shi, aka yi shaguna, aka kewaye shi da shaguna, za a samu alheri. Naga kuma idan na shaguna saman, tunda gurin yana da girma, sai in dora, sai a yi kamar ɗauki haka dai, irin kamar na hotel.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu kaga dai wancan Okafo, matan da suke gurin ya kore su, an ruguje gurin. To kuma idan ne haka ana taimako su ma ba an kare fa a ƙasar ka suke. Ƴan matan nan haka dai a bar su saka ka a titi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyaz billahi Alhaji. Ka dubi girman Allah. In tsoron Allah mana Alhaji. Ai wa karo ɗaki a sama, haba Alhaji.
Baba, ni ko nake tsoron Allah, abu ne na taimako fa. Yara gashi nan ba aikin yi, eh kuma ma baba, kai baba da ka ba hankali, in ban da dai shekaru sun ma yawa, ai duk da na san ba za ka iya manajan hotel ba. Ɗanka sai in bashi, kaga ka karu, tunda zai ci da kai, zai shayar da kai, zai tufatar da kai da kuɗin hotel.
Haba Alhaji. Haba Alhaji Allah. Da kaje maka akan me kaje ne ko kai da shi kaje? Yanzu kai ka dubi girman Allah, wallahi zan ci mutunci ka duk kuɗin ka wallahi.
Don Allah, don annabi ka daina faɗin wannan abu.
Masallaci.
Ni fa hotel ɗin nan, Allah ya taimake ka, na riga na gama ne mai license, sunan gurin Criss Cross.
Don Allah, don Allah, don Allah. Bari.
To.
Bari wannan magana. Haba Alhaji. Haba Alhaji. Allah sauwaƙe. Don Allah liman. Wannan magana in dai an ce da kai magana ya shafi sha'anin irin na ibada. Ko ba haka ba? Sha'anin sani to sai fa mai sani. Mu idan abin mulki mun san yadda za a yi shi. Amma sha'anin karatu sai ku ku faɗa mu shi abubuwan da ake yi. Don Allah da annabi nema muke yanzu a warware wannan mas'ala gaba ɗaya. A san yadda za a taka wa abin. A rufe wannan zancen don Allah.
To da farko dai,
Na'am.
Allah ya taimake ka. A kaf shari'ar addinin musulunci babu wani mazhabi, babu wani malami da ya istinbadi ya ce ya amince a siyarwa da wani masallaci kuma a rushe wannan masallacin a yi kantuna sama kuma a yi ɗakin karuwai. Babu shi. Wani dalili ko wani hali yakan iya girmawa a samu wata maslaha. Wannan masifar, Allah ya taimake ka, idan muka bari aka aikata ta, wallahi ba ƙasar ka ba ma, kafatanin area alƙarya nan ta shiga bala'i. Wallahi duk duniya sai ta ɗauki bala'i akan wannan abin da za a yi ɗakin Allah a ce a rushe shi a mai da shi kantuna. Kuma sanyan yaron nan da irin masifarsa da bala'insa, wai idan ma alhajin da ike buƙata ise wannan wajen bai siya yadda ike so ba, wai zuwa zai ije ya kirawo ƙabila. Allah ya taimake ka, ƙabila. Wataƙila kenan masallacin ma abin da zai tashi da kashi idan an rushe shi, coci za a mai da shi. Wannan abin, Allah ya taimake ka, wani yaƙi ne gagarumi da ita so maka ya taso mana gabaki ɗaya. Ku kuma masu dukiya, masu arziki, ku ji tsoron Allah. A irin masifar yaron nan da bala'insa, yadda yake buƙatar Alhaji sai wajen nan, idan bai siya ba, Allah ya taimake ka, kabila zai sayo da masallacin nan. Kuma ba mu san kabilan abin da zai mai da masallacin ba. Masu kuɗi, abin da nake so in ja mana hankali ni da ku, wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi, dukiya ba a bakin komai take a duniyan nan ba. Duniyan nan a wajen Ubangiji banza ce.
Duniyan nan aikin banza ce. Ku tuna cewa fa rayuwar nan fa kwata-kwatanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kayyade mana sittuna ne au saba'una. Na tabbata Alhaji, duk inda kake ka kusa 60. Sittuna ne au saba'una, rayuwa ta ƙare. Rayuwar duniyan nan ta kaɗan ce, ta lahira ce wacce ba ta da iyaka. Kamata yi ku dinga miƙa dukiyoyinku inda za a kafa addini, inda za a kafa musulmi, inda za a ceci addini, inda za a ceci musulmi, ba inda za a janyo bala'in da ɗan da yake cikin uwarsa ma, wallahi tallahi, Allah ya taimake ka, wannan bala'in sai ya same shi in har aka yadda aka yi.
Ƙwarai ku.
Alhaji, ka bani kunya, ka bani kunya. Ka yi ciki ciki ya duk inda za a kai wani mai kuɗi na ɗauke kan ce ka yi gaba da an ganka an san iya jin daɗi ne. Girmashin ka ya zama na banza, Alhaji. Tumbin me? To yanzu wannan abin da yake ciki, ko ba haka ba?
Allah ya taimake ka.
Tun da haka nan ne, ba babban abin da ya kamata a yi, yaron da za a zo a tsaye shi a nan gaba, a je a zo min da shi, a ce ina kiran sana, ko zo don Allah mu haɗu, ko ba duka mu ba. Kai mai unguwa.
Ranka daɗe.
To Allah ka tsare unguwarka, ka tsaya, duk abin da ake ciki zaka zo fa da kaji.
Haka yayi ran lafi.
Alhaji, kuna da kuɗin mai biki ku riƙa taimakawa, sai kuma riƙa samu haka da ku.
Allah ya taimake ka. Wallahi yaron nan, kaga galiman nan, sai da na kira shi na ce bar magana sayar da masallacin nan, zan lale naira ɗaya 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 har 50,000 in ba shi ya je ya sana'a. Wannan ma bai masa ba. Na ce zan kirawo shi kwari, ga 'yan ɗan kunnaye nan, yara masu zuciya suna sayar da 'yan kunnaye da ɗan kwali da 'yan mayafai, suna ɗan zagaye, waɗanda zuciyarsu bata mutu ba. Amma shi ya kafe lalle wai sai ya sayar da masallacin nan. Daga ƙarshe ma dai ci mun mutunci, ya gama zagina.
To wani ba za a mana wannan ba.
Ranka ya daɗe, wannan lamari na wannan yaro sai dai a taimaka masa da addu'a, saboda lamarin nan nasa ya kai gaya. Allah dai kawai ya shirye shi.
Shi din me? Ana maka magana mai unguwa, kana gana mu a ko ba ta yin addu'a. To ba hukuma kenan.
Tuba nake.
Ha?
Tuba nake.
In ba za ka yi mai unguwancin nan ba, kana ganin kamar yara sun fi ƙarfin ka gaya mu.
Tuba nake yalla.
Zo na kai.
Ranka ya daɗe.
Wannan zama da za a yi, ko ku koma gefe ku bari mu tattauna manyan gari.
To.
Shi ya fi sauƙi. Ba haka wannan mutum abin da za a yi kenan. Eh, don wani lokaci idan an yi abu kafin ya warware kowa ya ji kun ɗauki zance an kai an ce ga abin da ake ciki, sai a huta. Ka gane? Malam, kwantar da hankalinka, zan kira, amma don Allah a sake shigowa. Eh. Kai mun ce ka zo, ka zo kuma ka tsaya mana a tsaye.
Allah ya taimake ka. Baki ne ba kuma dan na rena fada ba ne. Allah ya taimake ka. Ba dan komai ba ne yasa ba zan zauna ba, ranka ya daɗe, ai mun aikin gafara. Zuciyata ce a tsaye can, ranka ya daɗe.
Yanzu kai kana gaya mana cewa ba za ka zauna ba. Yanzu liman ma gashi a tsaye. Wannan waye naka?
Sirkina ne. Sirkinmu ne.
Ya kuke da malam baba?
Dan uwa ne.
To amma muka zauna muka tsaya, kai ka ce kai, to shi kenan. Don Allah zauna.
Allah ya taimake ka, duk abin da nake a duniya aka ce mun Allah, aka ce mun annabi, to magana ta ƙare. Ko me zan bashi.
Usman.
Allah ya taimake ka. Na zauna don Allah, ranka ya daɗe.
Yanzu Usman.
Allah ya taimake ka.
Duk wannan taron da aka yi akan ka aka tsaya. Wa'annan abubuwa da kai wanda ba taba gani ba, mu taba ji ba ko gani a ce an samu irin wannan yagin da ya fi na ganin kasa. Ko kaka da ya sarautar nan, har baba na hajjar ba a taba samun takaddari irin ka ba, Usman. Malam ya rasu, an ba mana kai. Yanzu kai me ya dalilin cewa za ka sai da masallaci?
Allah ya taimake ka. Ni ba jahili ba ne. Kuma daidai gwargwado ina da ilimina da Allah ya bani da fahimta ta da basirata. Amma ranka ya daɗe, a dawo kan maganar ƙarata da aka kawo wajen ka, ranka ya daɗe.
Ba don komai ba, ranka ya daɗe, addinin Musulunci kira yake ba kora ba. A cikin garin nan har yanzu akwai maguzawa wanda so ake a jawo su su shiga addinin Musulunci, mu kuma da muke ciki so ake a fidda mu.
To dakata, har za ka bin bambar ma. Ni ba wanda ya san wa'annan abubuwan ba ne. Ga liman, shi yasa muka zo da liman.
Ranka ya daɗe, magana fa za a yi ta yadda aka tara al'umma, ina da magoya baya waɗanda nake tare da su, kuma magana za a dawo akan ɓata min lokaci da aka yi. Ranka ya daɗe, ba wai na raina sarauta ba ne ko na raina al'umma. Duk mutumin da aka ce wannan malami ne, ina ganin darajarsa idan me ya bi Allah. Duk mutumin da aka ce mai mulki ne, ina bin maganarsa kuma ina biyayya da shi in ya bi maganar Allah. Amma a dawo maganar da aka kawo ƙara ta gabanka aka ɓata min lokaci. Kuma a duba kitabun ra'asi, shin babu wannan a shafi na 34? Babu maganar sai da masallaci? Kuma a dawo baya a duba kitabu dumuji, ina da waya, na zo da waya.
Kai, kai, kai.
Sai kun bani lokaci, minti 10 ba zai mun ba. Allah ya taimake ka. Ku tuba hamdiri babu. Ai kai malami ne hamdiri, kuma ni ba jahili ba ne, domin na karanta Ishimawi, na karanta Risala, na karanta Arsali, na karanta Baɗili, kuma na karanta Sarmagandi, Ibn Majah na karanta, a Kulumu ne makaranta, kuma bokon nan na karance ta daidai gwargwado a Bayero University, a nan ne firamare.
Kunnen ƙashi.
ABU Zaria na karanta.
Me kunnen ƙashi.
Allah taimake ka, tambaya ce zan yi masa ko zai amsa.
Baya jin maganar.
Malam Usman, kafin mahaifinka ya rasu, kana da masaniyar cewa ya bayyana ko ya rubuta ko ya gaya wa wasu mutane kan cewa wannan masallacin da ya gina hubusi ne?
Baya jin magana. Baya.
Ko a gina kawai yayi bai ambata komai a kansa ba? Kana da wannan masaniyar?
Mahaifina ba abin da ya bari. Shi wannan sirki namu ya san komai, domin mai bayan rasuwar mahaifinmu, ko in ce muku sanda yana kwance ba shi da lafiya, ba wanda ya agaza masa. Wannan shaida ne, in dai zai ji tsoron Allah ya faɗa. Kuma larurarsa ita ta cinye komai, bai ban mana komai ba. Kuma wannan masallaci dogaro na shine ya haɗa nan gida ya kalli titi, haka suke goyo nan gida nan me. Kuma sanda ya gina wannan masallacin, in za su ji tsoron Allah, masallaci ne mu 'ya'yansa muke sallah a ciki. Ainihin wannan masallaci bayi da ƙofa a waje, ya gina shi ne domin iyalinsa suke sallah a ciki. Mutanen gari suka zo suka nemi alfirma cewar don Allah a ba su wannan masallaci suke yin sallah ta Juma'a a cikin wannan masallaci, saboda inda suke zuwa masallaci ya yi musu nisa da gari, suna tafiya mai nisa. Shine fa dalilin buɗe ƙofa ake sallah a cikin wannan masallaci.
To Allah shi kata malam, kamar dai yadda muka yi magana da Alhaji, gaskiya na fi kowa bakin ciki da takaici na rashin sa a wannan waje. Amma duk abin da aka da duk abin da aka kulla, ga malam baba nan, ai aminin mahaifinsa ne, kuma babu abin da bai sani ba shi ma game da masallacin nan. Ni ina ganin shi malam babba ya dubi girman Allah domin a fitar da wannan bawan Allah daga cikin halaka, mu ma kuma a ƙyale mu tafi neman abincin mu. Malam baba, ka yi bayani.
Allah taimake ka. Ni kam shaida ne, tabbas mahaifinsa wannan masallaci shine ya gina shi, amma bai yi bayani cewa ga da shi ba.
To masha Allah, masha Allah. To Malam Usman, a matsayinka na malami da ka karanta wa'annan littattafan duk da ka faɗa, mu mazhabar Imam Maliku muke bi. A cikin mazhabar Imam Maliku akwai wani mashahurin littafi da yake cikin mazhabar wanda ake kiransa Muwatta Malik. A cikin wannan littafin na Muwadda, Imamu Maliku ya shar'anta ko ya faɗi fahimtarsa. Akwai umra, sani ko malam ya karanta, akwai hubusi, akwai anta wa aqibaka, kai da iyalinka. Gida ne na bayar hubusi, sai na ce bayan raina, to wannan hubusin zai iya dawowa in na mutu.
Sai na ce na baka har bayan ranka tare da zuri'arka. To wannan hubusin in an bayar baya dawowa. Malam ya fahimci wannan? To tun da mun samu cewa mahaifinka bai ba da masallaci hubusi da zumar ya ba wa Allah ya danka wani a hannunsa ba, kawai ginawa ya yi. Tambaya ta biyu zaka amsa mu. Shin mahaifinka lokacin da zai rasu ya bar muku wasu dukiya, ya bar muku wasu dukiya wanda inda za a siyar da masallacin nan miliyan 300 ko kuma za a samu miliyan 600 a hannunku?
Ba abin da mahaifina ibari sai wannan masallaci, da shi muka dogara, babu da kamai, shine gatana.
Yawwa, yawwa. Ka je da magana yake. Hanyar da ka biyo ka bi barauniyar hanya, in ci malam.
To Allah ya taimake ka. Dangane da abin da ya shafi shari'ar addinin musulunci akwai magana. Idan mamaci ya mutu bai bar wa iyalinsa komai ba sai wani abu ƙwaya ɗaya, to wannan abun ana iya mai da shi kadara don kada magadansa su wayi gari ba su da komai. Dogaran suna da yawa, amma za mu ɗauki guda uku kacal kawai. Akwai wani hadisi na Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas, ingantaccen hadisi ne wanda Imamun Nawawi ya fitar da hadisi, yake cewa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce wa Sa'ad bin Abi Waqqas, wa anta zara warathataka a ganiya'a, ka tafi lahira ka bar masu gadon ka suna mawadata, shine ya fi cancanta da ka tafi ka bar su talakawa su riƙa yawo suna bara a hannun mutane. An ji wannan? Sai dogaro na biyu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam a zamaninsa wani mutum yana da bawa, ba shi da wani duwayi da wata bai da komai a rayuwarsa sai wannan bawan. Sai ya ce ya yanta wannan bawan bayan ransa ya zama bawa, shi kuma ba shi da komai sai wannan bawan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a kirawo bawan. Sai aka kirawo shi, sai Annabi ya ce waye zai sai wannan bawan? Sai aka siye shi a take a nan, sai ya da kuɗin, sai ya siye da shi, sai ya danƙawa wa mai shi dan kada i mutu i bar iyalinsa ba su da komai. To dogaro da wayannan hadisai da na karanta, akwai hurumi na a iya karɓar masallaci a siyar da shi, a miƙa wa magadan wannan masallacin kuɗin don kada su wayi gari suna talakawa. Ko misƙala zarratin idan aka yi haka ba a keta shari'a ba, aikata sunna aka yi, daidai aka yi, abinda addinin musulunci ya faɗa shi aka aikata. Amma Allah ya taimake ka, ta hanyar da Usman ya biyo shine addinin musulunci bai ɗauki wannan hurumin ba. Ta hanyar da Usman ya biyo shine ɗabi'a ta mutum da al'ada ta kowa ma ba za ta ɗauki wannan abun ba. An yarda a sai da shi, amma saɓanin yarda Usman yake magana a sai da masallacin a rusa shi, a mai da shi wata magana ta baya, a mai da shi kasuwa, ko kuma a zo a mai da shi wani abu da wasu za su zo su yi shargalle a ciki, ko kuma a siyarwa da ƙabilu tarin masallacin ya koma. To wannan abun addinin musulunci da shari'a da ɗabi'a kwata-kwata ba za ta karɓe shi ba. Saboda haka ni abin da nake gani, Allah ya taimake ka, in akwai yadda za a kawo matsala a cikin wannan mu'amala tsakanin Usman da wannan sai da masallacin, yadda za a yi ba a taɓa addini ba, ba a taɓa al'ada ba, ba a taɓa ɗabi'a ba, to a iya yi.
Allah ya taimake ka, ni maganganun da aka yi wallahi jikina ya sanyi, kuma na yi nadamar da na amsa cewa zan sai masallacin nan in ruguje shi, wanda ne a baya Allah ya yafe mu. Baba, ka yi haƙuri don girman Allah da na ce ma zan baka manajan gidan karuwai.
A Allah ya sauke.
A dawo kan maganar ƙarata da aka yi.
Kai
A dawo kan maganar ƙarata da aka yi. Aka ɓata min lokaci.
Kawai fitina yanzu ba ba kuɗin za ka samu.
Amma kai Minti nawa aka baka?
Minti 10 ya yi min kaɗan. Minti 10 ba zan iya da minti 10 ba.
Mai gari ne fa yake
Kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa, gare ne.
To abin da nake so da kai, hankali na yanzu ya kwanta.
An gama?
Na samu nutsuwa. Ba don komai ba. Mun je an yi zama. Zaman kuma da aka yi an fahimci juna.
Kunnen ƙashi, mai kunnen.
Wannan bawan Allah da ya ce zai sayi masallaci wanda ka kawo min shi.
Eh.
To muna wajen da shi shi ma. Yanzu ya ce zai sai wannan masallaci, zai mai da shi sadakatar jariya, zai man ma gyara. Za a ban kuɗi na.
To ta nutsuwa. Ina maganar nutsuwa anan? Ka gamu da mayaudara, azzalumai, mucuta. Yanzu da aka je aka zauna aka yi magana, me aka baka?
Ba a ban ko sile 5 ba.
To baka Ina kullun na gaya ma gaskiya, kai kuma kana kasa ganewa.
Kashi, kunnen ƙashi.
Wa'annan mutane suka sa ka a gaba mayaudara ne, gungun mucuta ne kurum.
Kai mai kunnen ƙashi.
Ni yanzu ina da masaya guda uku a hannuna riƙaƙƙu. Da kuɗin ma zan karɓo in to da nace sai na zo ne ma bayani tukuna dan in ji wancan zaman ya kaya. Ina da mutum uku gargar. To yanzu gashi an zauna, zaman bai amfana komai ba. Sun baka tinkin fakirin makaɗin zindingir. Sun koro ka.
Kunnen ƙashi.
Allah sun koro ka.
Wallahi haka maganar ka take. Ni sai yanzu ka fahimtar da ni, na gano ba laifin gulab bane, batir ne.
To ka san mafita kullum aje a sanya za a yi. Kada ka ce mai yaudara. Mai yaudara zalimai malam. Mutane sun kasa barka ka yi abin da za ka yi.
Wallahi haka maganar ka take. Ni ma sai yanzu nake jin abin ya taba ni a cikin zuciya, amma ka san me zamu yi da kai, zo ka je.
Kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi.
An gama, mu je.
Kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi. Kai, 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 mai kunnen ƙashi. A, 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 mai kunnen ƙashi. Kunnen ƙashi. Kunnen ƙashi. Kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, yare ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi, shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Kunnen ƙashi bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale.
Assalamu alaikum ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas,
ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas. Salamu alaikum jama'a. Wannan masallaci da kuke gani na mahaifina ne, shi ya gina shi. To yanayin rayuwa, rashin lafiyarsa, magani ya cinye magani duk ya tatse komai, ba komai a ƙasa. Sai wannan masallaci, da wannan masallaci hubusi ne, to yanzu ya dawo kasuwa, ba mu da komai, domin al'ummar mu sun zama wani yanzu ba a taimakon mutum sai bayan ranka, sannan a zo a taimaka jaje, wannan ya kawo shinkafa, wannan ya kawo taliya. Sanda kake da rai ba za a taimake ka ba. Don haka wannan masallaci yana hannun kasuwa, ga mai so a kasuwa yake. Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta mana.
Haka ba za wannan mutane, abin da nake so da ku, kowa ya kwantar da hankalinsa. Wannan mutumin bai isa isa da wannan masallacin ba. Inda muke sallar juma'a wannan masallacin a kullum, to ba fasa za a yi ba.
Mai kunnen ƙashi.
Zai sai da masallaci baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale 'yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba.
Duk mu'amala ta a cikin garin nan nake so in yi da kai. Kai ba mu.
Kai ba ku. Hey!
Oga, ka ga wuri dai ko?
Eh, na gan shi.
Ai, oga, auna ne na gani a cikin garin nan. Ba wanda mu'amalan mu za ta zo ɗaya da shi. Ba wanda nake ganin zai fuskance ni, kuma ba wanda nake ganin za mu haɗu mu rufa wa kai asiri irin ka.
Magana gaskiya ne.
Ka ga wuri dai ko?
Eh.
Mahaifina ya rasu, shi ya bar gurin. To ni kuma da ya bar wurin sai iza mata na mallake shi. To ni kuma ka san rayuwa, yau in baka da shi kuma ba wanda zai baka, an samu matsala.
Nufi yanzu.
Tsaya ka ji oga, abin da nake so da kai. Ina so yanzu tunda ya zama na ka siya.
Siya me?
Eh?
Me zan siya?
Ka siya masallaci.
Masallaci?
Eh.
Ba gidan mutane ba. Waje addinin mutane.
Eh.
Wajen da mutane suna tara su yi addu'a.
Eh.
Shi ne kana cewa in zo siya.
In ka siya, wannan abin da duk zaka je ka yi da shi kai ka sani. Ni dai kuɗin ina buƙatar kuɗi, ina cikin matsi.
Kana da hankali kuwa? Kai, bari giya ba. Shekara nawa muna gari, garin nan muna zaman lafiya. Ga mu ga ku, gari ɗaya, kasa ɗaya, ga zaman lafiya. Ai kuma yanzu ka kawo ni in saya masallaci, ka hada ni da rigima da mutanenku.
Ba da wanda zan haɗa ka rigima.
Ba zai yi ba.
Kamar yaya?
Ba zai yi ba.
Oga.
Ka bari magana da muke zaman lafiya namu mu zama haka. Ba wani magana Wallahi.
Ta aka yi ayyaki? Sa muka yi da mutanen ku a haɗu da mutanen mu ayyaki?
Ba ruwana, hannuna baya ciki. Ba zan siya ba.
Ba za ka sai masallaci?
Ai ba zan siya masallaci ba. Waje addini ne. Ka hada ni da mutanen ku. A'a. A ba zai yi ba.
Ba za ka siya ba? Kuma ko ka siya ko kar ka siya, zan samu wanda zai siya.
Wajen jama'a? Ai ba zai yi ba.
Kuma in dai muna cikin garin nan, zaman lafiya ya gagare ka a cikin garin nan.
Nan gari muna da zaman lafiya. Duk shekara nawa da na zo na nan gari ba mu taɓa yi rigima ba. Mutanen ɗaya, kasa ɗaya, al'umma ɗaya, komi da komi ɗaya ne. Yanzu ka kawo ni in siya masallaci wajen addinin mutane, ka hada ni da rigima nasu, wallahi ba zai ba ka ganni ba, ai ba zan siya ba. Ka sada shi da wanda ya siya, ba zan siya ba.
Kowa na kawo sai iki siya, in na kawo wannan, in na kawo wannan, ni kawai to abin da zan ɗaya ne. In na samu mukulli na garkame wajen, duk wanda ya zo zai sallah sai a ce ba a sallah yanzu a masallacin, an kulle. Fosel ma zan sa, sai in sa wannan masallaci na siyarwa ne. Kaga duk wanda ya zo zai sallah sai ya kama hanyarsa. In ya so alabashi ko a yabai ni ko a zage ni, oho, in ma ka zage ni kan ka zage ni ma na zagi kaina, barantana kan ma wani ya zage ni in ji haushi.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya.
Bari in tashi in je in duba masu aikin nan, in duba ruwa.
Baba, ki zaman ki, ai za su yi.
To.
Ba sai kin je ba, ko mai ai za su yi suna.
Allah ya ji kan dai wanda ya rasu.
Yanzu a zauna zaman 40 ɗin mahaifinka, amma ka shigo kana kaɗe-kaɗe. Kai me yasa baka jin magana ne? Kai wani irin yaro ne i? Yaro kamar shaidan?
Wannan ko jifansa aka yi ne. Ko jifansa aka yi ne wannan yaro? Ko kuma ya fara shaye-shaye ne?
Ai wannan abin da kika ga yayi kaɗan ma kika gani wallahi.
Au kaɗan.
Aikin burtsin ji tusa. Me amfanin wannan abin? Me ribarsa? Bai da riba kaɗaya. Da ma kowace zama ta yi, ta je taiwa mijinta bauta, ta bi Allah, ta samu ladan zaman aure. Ya fiye muku wannan zaman. Shikenan an maida me? Kun maida wannan me biki? Mutuwa ta zama biki. Can mahaifinmu ba a taimaka masa ba sai yanzu. Za ku zo ku cinye ɗan abin da aka kawo mana, za mu sa a bakin salati. Kowace ta ci, in ta gama ci da 'yan ledarta a zuba a tafi gida da shi. Sai me? To ba ku isa ba. Barin gaya muku, duk wacce ta yi min magana sai ne mata rashin mutunci. Ba mutunci na sani ba. Ba a gaya min in ji sai dai duniya ta sanar da ni.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga irin ta.
Wayyo kafata! Wayyo kafata! Wayyo Allah! Allah! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gaya miki ya fara.
Na shiga ya kona ni.
Usman, da kake so ka zama ne? Abubuwan duk da ake faɗa gashi ya tabbata, na gani a ido na. Wannan yaro me za ka zama ne a rayuwarka ta duniya? Wallahi bakin duniya sai ya kama ka.
Ta, na ce ta. To ke kuma da kike magana, me haɗin ki da gidanmu?
Ni fa kawar kakarka ce, tare muka taso da kakarka. Tare muka taso da kakarka fa. Na kuma goya ka a baya.
To sauke ni.
In ban sauke ka kuma fa?
Tunda kin goya ni a baya, sauke ni.
Na goya ka, duba cizon da kai min a baya na, duba cizon da kai min a baya na. Ashe kai ba dan goyo ba ne, ka zama ƴaƴan mage masu kaushin hanci.
Ku kira 'yan jarida ku tara min su, ku yaɗa ni ban da mutunci. In ya so sai a min abin da za a yi min. Ko a hana ni 'yanci na.
Kana da kunya kuwa? Kake min wannan tabbata da rashin kunya.
To dan me za a zo ana mana hidima ta gangan?
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro.
Saboda Allah Usman, da wanne zan ji fi sabilillahi? Da wannan addu'ar da aka sa a gaba koko da cin mutunci duk ka bi ka kona bayan Allah.
Allah ji kan Alhaji Hajiya, ya haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ki duba ki ga yanda ya kona bayan Allah nan.
Kunnen kashi bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba.
Wannan wulakanci da me ya kama Usman. Bakin duniya zai kama ka Usman, wallahi bakin duniya zai kama ka, sannan ka girma ka, wallahi bakin duniya zai kama ka.
Na shiga uku. Na shiga uku.
Sannu da wa Allah.
Na shiga uku sanin.
Abadan Allah Usman, abadan Allah Usman.
Mai kunnen ƙashi shi ne.
Sadaka 40 fa za a yi.
Ni na san yau 40 ɗin babanmu ne, an gayan ne, ina da mutuncin ma da za a gayan.
To ai baka da mutunci.
To ni kuma yayi daidai da cikar shekara ta 30 na murnar birthday.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Salati menai? Mene kuke min salati? Menai? Kafirta ni za ku yi? Kafirta ni za a yi?
Mai kunnen ƙashi.
Kafirta ni za a yi? Kafirta ni za a yi ne ko me?
Da wanne zan ji?
Na ƙone ku in ƙone kaina. In ya so shi kenan na zama me? Na zama ɗan me kenan? Ku gayan in ƙone ku in ƙone kaina na zama me?
Ko shaye-shaye ke yi ne?
Sai dai a tambayo.
Mama ki yi haƙuri ki ƙyale shi mu tafi.
Bakin duniya sai ya kama ka.
Ke ma bakin duniya zai kama ki.
Yo da me zai kama ni? Ai ban ji rashin kunya ba.
Rabu da shi.
Eh, ba ka da kunya wallahi. Kai dai. Kai dai. Kai dai.
Mama, rabu da
Mata na rasa miyar ɗauki gaba ɗaya, ba a sauya so ba ne ai masa zaniya.
Ban takalmina. Tattaka mutum. Tattaka ki.
Ku bari duniya ta sanar da ni. Ku bari yadda aka kwantar da ni, aka tayar da ni da ƙyar sai na kira.
Allah ya masa rahama. Allah ya kula da bayansa.
Amin.
Allah ya gafarta zunubansa. Allahumma ghafirhu warhamhu wa'fu anhu wa'afihi wa tajawaz an sayyi'atihi. Allahumma in kana muhsinan wazid fi ihsanihi wa in kana musi'an fatajawaz an sayyi'atihi. Allahumma ghassilhu bi saljin wa ma'in wa bardin.
Gini zan yi da sauri-sauri kuma in tsaftace su karɓe sa a tsari-tsari. In biki zuciyar da ra'ayinta da kwari-kwari, ke ma kin sani na san ki da gaskiya. Dama za ki bani da juriya.
Ni na kusan ka duniya zanen ikirari, buri na ka bani sokar da ka nuna kuma ni har ka duba soyayya ce a tsari. Shi ma da ba masoyi ne gaskiya, inda za mu ɗauki hanya mai gaskiya.
Kalmomin ki ne suke ƙara rikirkita ni.
Sai na gwaigwai.
Farin cikin da ba na
Bari in gaya muku gaskiya. Wallahi an ji kunya. Kuma abun kunya ba zai kare mana ba. Al'ummanmu mun zube. Me yasa? Ba ma taimakon junanmu. Mun sauka daga kan ka'ida. Mun sauka daga kan shari'a. Shi yasa muke ta shan wahala. Mu ɗora wasu laifi. Akan me? Haka muke al'ummanmu da? Ba abin da za a gaya mun.
Ƙwarai, da gaskiyarka.
Mahaifin na ya rasu, bayan rasuwarsa ba a yi man komai ba, sai a mai da abu al'ada, an yi sadakar uku ta 40 ba ta ƙare ba saboda tuwo,
Akan gaskiyarka kake da abin da ka faɗa.
saboda za a ba ku tuwo. Kuma kai da kake magana kana gaya wa mutane gaskiya, ai zaɓe kake wanda za ka faɗa wa gaskiya. A gabanmu a cikin garin nan kawai sai ga mutum, babban mutum, kawai ya saki jiki, tsurr fitsari akan titi, tsurr fitsari akan titi, ana ganin jikinsa. Ko ba a nan garin ake wannan ba? In an magana ya mutum ya ce sallah, sallah zami, sallah zami. To addini bai da tsari ne? Ko a tara hanya, a cika hanya, mutane suna so su wuce, ya ce an tara sallah. Ka san wanda ya taho larurar da take tare da shi? Haka addini yake. Kuma barin gaya muku, ba yadda za a yi sai kun mai da mutuwa bida'a. Bida'a ce mana, bida'a ce mana. In ba bida'a ba, in aka idar da sallah asuba ayi wa mutum addu'a mana. Dawowa zai yi? Ba dawowa zai yi ba. Kuma in mutum yana son ya addu'a, kai a zuciyarka, sai an taru an ci tuwo an yi tsegumi. Kuma duk abin da za ku je ku faɗa, ku je ku faɗa. Ni zagi baya mun komai. Kafin mutum ya zage ni sai da na shiga ɗaki na gama zage kaina tas, don kan ma wani ya zage in ji haushi. Kafin mutum ya muzanta ni ko ya kushe ni, sai da na fara shiga ɗaki na muzanta kaina, na ci mutuncin kaina, yadda in mutum ma ya mun ba zan ji ciwo ba, ban san ciwon kaina ba. Saboda haka kartan iska, kowa ya tashi ya ban nan, kowa ya tashi, ku tashi, kowa ya tafi ya je ya nemi abinci.
Gari ya zo ashe haka zai gani kenan.
Kowa ya tafi ya je ya nemi abinci, kowa ya tashi, ku tashi, kai ma, kai ma bisu, zan zo mu yi magana har da kai. Kowa ya tashi, kowa ya tashi, ku je, ku kowa ya tafi. Umma ta gaida Aisha, ku je, ku je, kar kai mun gaisuwa, kar kai mun gaisuwa. A tashi, a tashi, kowa ya tashi.
Kana hauka ne ne?
Tabar kai, ɗauke kekenka, ɗauke kekenka, ko in sace ma iska. Tafi can kai ma bata, je ka bata. Bata na ce, ba za ka fice ba? Kuma mutum ya ƙara dawowa ƙofar gidanmu, in mutum ne ya siyi gidan sai mu gani. Ba wanda zai ƙara mana zaman sadaka a nan ƙofar gidan. Zaman sadaka ko kuma zaman a cinye mana tuwo.
Usman, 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 kai mahaukaci ne. Yau kwana 40 da mutuwar ubanka da ya haife ka. Mutumin da ya sha ɗawainiya da rayuwarka, ya sha ɗawainiya da rayuwar 'yan uwanka, ya hana kansa bacci, duk ruwa, duk iska, duk sanyi, shi ne yake gwagwarmaya sai ya tara abin da zai mutu ya barka ka ji daɗin rayuwar kai da 'ya'yan da za ka haifa. Amma yau kwanansa 40 da mutuwa, an zo an taru ana karanta Alƙur'ani, ana yi masa addu'a, ana yi wa Allah kirari, ana yi wa manzon Allah kirari, saboda Allah ya dubi girman wannan addu'ar da aka yi da wannan karatun Ƙur'anin da aka yi, ya sassauta masa masifar da take cikin kabari. Amma Usman, baka dubi wannan ba, a wannan ranar ne ka zo ka sa mutane a gaba, kake kiɗa, kake munna, kake tunanin yau ne ka shekara wata shekaru da rayuwarka.
Ai sai ya nuna shi dan iska ne.
Eh, to Usman, ka saurara ka ji abin da zan gaya maka. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, idan banda ina tsoron kada mu daina binne ƴan uwanmu da ƴaƴayenmu da iyayenmu a cikin kabari, da ya ba mu labarin irin masifar da take cikin kabari. Sahabin da mala'iku 70,000 suka zo jana'izarsa, sahabin da sai da al'arshin Allah ta girgiza san da irasu, amma sai da ƙasar kabari ta matsa shi. Mun zo muna neman wa ubanka afuwa, muna neman masa rahama, muna neman masa gafarar Ubangiji, amma wannan Usman bata ishe ka ba. Ka zo kake kiɗa, kake zagin mutane, kake musu wulakanci a kuma gaban ƙanin ubanka. To idan hauka kake ji, duk abin da ya shafi shari'a mun yi watsi da shi, mu ma za mu nuna maka mahaukata ne.
To.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta
Ni kamara?
Na mare ka.
Kai malam, ni kamara?
Na mare ka.
An mare ka, an mare ka, me za ka yi?
Menene amfanin ka a rayuwarka?
Wallahi, summa tallahi, daraja ɗaya ka ci, ka ci darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce a girmama furfura ko ta kafiri ce, barantana furfura ta musulmi wanda ya amsa kalmar shahada. Wallahi ba don haka ba, yadda ka samun biyar a hannun hagun, wallahi haka zan ma, sai na zuba maka 10, sai na yi maka barin makauniya. Kawai ka ci darajar wannan.
Wallahi in akwai dama, wallahi jefe kai kamata yi. Wanda bai san mutuncin kansa ba, bai san yancin kansa ba, bai san mutuncin iyayensa ba. Wallahi inda baka san mutuncin ubanka ba, baka san mutuncin gawar ubanka ba, haka kai ma ba za ka haifo wanda zai san mutuncin gawarka ba, ba zai san mutuncin ka ba kai ma. Inda kai masa haka, kai ma sai ka haifa ɗan da zai zo ana sadakar ukun ka ya zo ya shaki a gaban mutane.
Malam, ya haƙuri, ya haƙuri.
Ka kan me za ka ba shi haƙuri? Kan kayan sa aka ci?
Kai, yi min shiru, ka ji ko? Kai min shiru. Kai min shiru.
In an hana ni a nan zan shiga gida in yi. Ai muna da gida, wallahi sai na sa muku saken. Wallahi sai na ɗora daga inda na tsaya. Wallahi sai na ɗora. Billahi lazi sai na ɗora. Wallahi sai na ɗora.
Device is connected successfully.
Successfully. Wallahi. Saken nake yi. Wannan ya saken.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Mala, a huta lafiya.
Mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi.